Fari ba ne na baki. Wala ya tahasha min mu'miniha, sanda yake aikata wannan zaluncin baya tunanin mummuni, baya tsoron a cewa na mummuni ne, mutumin Allah ne, bara ya kai masa sara, babu ruwansa, idansa ya rufe, ko hanya ka zo wucewa da makami a gunsa kawai sai ya afka maka. La ya tahasha min mu'miniha, baya damuwa da wanda yake mummuni a cikin al'ummata. Wala yafi lizi adin ahdahu, kuma ya ɗauki gabaran ba ruwansa da wanda ya yi wa alkawari ya cika. Duk yadda kake da shi, in kuka yi alkawari ba zai cika maka ba. Kuma babu ruwansa da cewa ka yi alkawari ƙarƙashin wani bawan Allah, za ka riƙe addini, za ka yi istighfari, za ka yi salati ga za ka yi kullum ƙoƙari yake sai ka bar wannan alkawarin. Ko a'a, kullum a rayuwarsa shi in dai za a yi alkawari sai ya saba. Alamomin can da manzo Allah ya faɗa na munafiki, in zai magana ya ƙarya, in an alkawari da shi ya saba, idan ko an amince masa ya ha'ince ka. Dan Allah wace ce ba sifar musulmi ba yanzu? Falaysa minni wa laystu minhu. Me wannan ɗabi'o'in guda biyu, ko wanda yake yaƙi dan ƙabilanci ko dan dangantaka ko dan iyali ko dan wata ƙungiyanci, ko mutumin da yake kashe al'umma, ya daki wannan, ya bugi wannan, ya saru wannan ba gaira babu dalili, ko kuma a'a in yi alkawari ya ƙi sabawa. Annabi sallama ya ce a gaya masa buɗaɗɗen zance, babu ni babu shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai musulmi yanzu manzo Allah ya rataya maka wata igiya. Duk abin da za ka yi ka sani ba ƙungiyanci kake karewa ba, addinin musulunci za ka kare. Duk abin da za ka yi wannan ɗaukar hukunci to ya zama ya yi daidai da abin da addinin Allah yake kai na hukunci. Karka da ki mutum ba da haƙƙinsa ba. Kar ka yi alƙawari ka saba wa mutum alƙawari. In ka san ba za ka cika ba, gaya masa ba zan iya ba kawai. Amma in ka kuskura kai, annabi ya gaya ma a sanar maka, kai ba nasa ba ne, shi ba naka ba ne. Akwai wanda mutum da zai maka alƙawari shi ma ya san ba zai cika alƙawarin ba, ko a haka zai dai kulla alƙawarin da kai. To annabi ya ce a gaya masa shi ba na annabi ba ne, kuma annabi ba nasa ba ne ba. Saboda haka don Allah a kiyaye, mutum ya kiyaye duk abin da ba ruwanka da kowaye in yayi daidai. La takhafu fillahi lawmata la'im wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Kowaye yayi a gaya masa gaskiya. Amma yanzu idan ɗan ƙabilar ka ne wani abu.